أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Bayan ɗaukar lokaci da muka yi ba mu hito muka yi magana ba a saman social media, kusan dai an ɗauki ɗan lokaci ba mu yi wani bidiyo irin haka ba. Amma dai insha Allah mun ɗan hito mu gaisa da mutane ko da 'yan mintuna kaɗan kenan. Dangance da shirye-shiryen da muke gudanarwa, insha Allah za mu ci gaba da kawo su nan da ba, wato da bayan sallah insha Allah. Sabida mun ɗan dakatar da su ɗan kwanukan da suka gabata. Amma insha Allah yanzu bayan sallah ga idan Allah ya nuna mana, sai mu ci gaba da kawo muku da shirye-shiryen da muke kawowa a wancan lokacin kamar yadda aka saba. Darasinmu na tarihin magabata, da darasinmu na wato tarbiyya, da kuma darasinmu na zamantakewa insha Allah. Wannan su ne darussa guda uku da muke gabatarwa a cikin hanyoyin sadarwa, tun daga Facebook, wanda ya shahi Instagram, TikTok da sauran manhajoji dai da suka wato ake gudanar da su. Bari mu buɗe shi mu gani saboda tana ta kawo sabbi. Insha Allah dai kamar yadda muka yi bayani, sai a tarbe mu a nan da ɗan lokaci kaɗan bayan sallah, da mun yi sallah da ɗan lokaci kenan, sai mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryen da muka saba insha Allah. Fatan dai 'yan uwa dukansu suna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna yi muku fatan alheri. Muna gaida kowa da kowa. A wannan kuma lokaci da muke ciki na sallah, wato na kwana 10 na farko na Zulhijja, wato watan sallah, wanda kuma nan da ɗan lokaci kwana ɗaya ko biyu sai kuma a shiga sallah, ko kuma ce zuwa gobe ma, domin yau Arafa ce, 9 ga wata kenan, gobe Asabar ran sallah kenan. Wannan dai gaisuwa ce muka hito mu yi ma 'yan uwa kawai, wato kamin mu dawo da darussan da muke yi. Da fatan 'yan uwa za su ci gaba da bibiya kamar yadda aka saba a wancan lokaci, wato darussan da ake kawo da insha Allah nan da ɗan lokaci za su ci gaba da zuwa a hanyoyin sadarwa kamar yadda muka yi bayani. Sai a tarba mu a ɗan lokaci mai zuwa kaɗan insha Allah, domin a ci gaba da samun darussan da ake kawowa. Fatan dai 'yan uwa kowa yana cikin ƙoshin lahiya, kuma muna fata Allah nuna mana wannan sallah ta zo lahiya ta wuce lahiya. Allah kuma ya karɓa mana ibadodi, ya yaye mana kurakuranmu, gafarta mana, ya gafarta ma uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi, ya biya mana buƙatocinmu duniya da lahira. A sakamakon rashin wuta da ake samu, wanda ya ƙara kawo mana cikas a ta yadda darussan da muke kawowa sabida yanayi na wuta. Amma insha Allah nan da lokaci kaɗan za mu ci gaba da kawo muku darussa insha Allah. Da haka muna muku fata alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.